Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci, ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku maganganu tsakanin Dr. Idris Dutsen Tanshi da wannan yarinyar da ake kira da suna Murja Kunya, wanda kowannensu ya fito ya yi magana akan abin da ya faru ga wa'anda ibtila'i ya faɗa musu, wanda suna tsaka da gudanar da maulidin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, su jirgin yaƙi na sojoji kawai ya fito ya saka musu bama-bamai, wanda haka ya sanadiyar rasuwar mutane da dama a wajen, wanda kuma wasu suka jikkata suna kan gadon asibiti. A yanzu haka Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito ya yi wasu maganganu, ya yi maganganu akan wannan ibtila'i da ya faɗa wa wa'annan mutanen. Sannan wannan yarinyar da ake kira Murja Kunya, wanda ake ganin tana da yarinya ce mai rawar kai, ba ta da nutsuwa, tana abubuwan da bai dace ba, ta fito ta yi maganganu akan wannan. Shin da Allah ‘yan uwa, abin da muke so a nan, tsakanin maganganun da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito ya faɗa ga wa'annan mutane da kuma abin da yarinyar nan ta faɗa, dan Allah waye ya yi magana ta nutsuwa, waye ya yi magana ta fahimta, waye ya yi magana wanda ko ina aka je duniyar musulunci za ta fi yadda da maganganun da kowannensu ya yi a ciki? Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu kawo muku bidiyon maganar da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi na farko bayan faruwar abin, sannan za mu kawo maganar da ita Murja Kunya ta yi na farko bayan faruwar wannan abin, sannan kuma mu kawo na biyu maganar Dr. Idris Dutsen Tanshi na biyu, mu kawo maganar Murja Kunya na biyu, a ji dan Allah dan Annabi waye ya yi magana kuma waye yake da wata nufaƙa a cikin zuciyarsa akan wannan abin da ya faru, waye ya yi magana a wannan bagiran wanda za a ce eh shi ne ya yi maganar da za a ce ya yi magana ta ilimi wacce za a ɗauka. A duba Dr. Idris Dutsen Tanshi malami ne, yana da awar malinta, shi malami ne, yana koyarwa ya abin nan. Kun ga a bakinsa ya kamata mu ji magana wacce ta dattako da duk abin da ya kamata ta ilimi da nutsuwa. Ita kuma wannan a bakinta duk maganar da za ta fito a bakinta a matsayinta na wacce ma ake mata kallon shirme, a bakinta ya kamata a ji shirme. To in Allah ya yarda yanzu za mu danna su ɗaya bayan kowa, za mu kawo a ji abin da suka faɗa. A yi sauraro da kallo lafiya.
Mutanen Kano suka je. Nawa kenan? Bakwai. Bakwai. To ga na Kaduna. Taron maulidi suke fa a shekaran jiya ranar Lahadi. Jirgi ya zo, bayan Allah na ya musu ruwan bama-bamai. Bayan sun zo kwashe 'yan uwan nasu ma ya sake dawowa. Wala duk wanda ya ce ga adadin da aka mutu ƙarya ne, wasu ce 100, wasu ba iyakar, wasu ma ƙonewa suka yi, ba gaggawan nasu ba. To kun san babban sharrin shine ke son faɗa. Yaudaran magoya baya da ake yi, mutum ya mutu wajen bid'a a ce yayi shahada. Wallahi tala abin da 'yan Shi'a suke mutanen su kenan. 'Yan Shi'a su Alzakzaky su ɗebi magoya bayan su su je Abuja zanga-zanga, a harbe su a kashe, a ce yayi shahada, don a ƙarfafa ma na baya gwiwa su ma su je a kashe su irin wannan. To kaga yanzu abin da yake faruwa, waɗannan ka san maulidi da bid'a ne, wannan taron da bid'a ne, kuma taro ne mata da maza, taron da ya saba ma Allah, taron da Allah yake fushi da shi. Gashi an kashe su, amma yanzu ana yaudar cewa shahada masu kai. Kaga wannan ne sharrin. Malamai, ku ji tsoron Allah, musamman malaman bid'a dillalan sharri, wallahi za ku haɗu da Allah. Maulidi ba addini ba ne. A ranar ma da aka haife shi manzo Allah bai ba, bai ci ayi ba. Yan Shi'a suka kirkiro shi a ƙarni na 4 zuwa na 5, kun sani kuma kuna faɗa. Amma yanzu gashi har ana tarayan watan, watan ya wuce ma ana raka shi. Yanzu idan kun ce ranar 12 an haifi manzon Allah ga Rabi'u ranar Litinin, to don Allah ranar Lahadi kuma wa aka haifa? A Jumadar wa aka haifa? Ku gaya mana don Allah, wa aka haifa? Wa aka haifa? Wa aka haifa?
Wallahi ku tausaya bayan Allah da suka yadda da ku. Abinda ba son manzo Allah ba, ku nuna musu son manzo Allah ne su aikata. Taron da ba na manzo Allah ba, ku nuna manzon Allah ne su je su yi. Taron da ba na Allah ba, na saban Allah ma, haduwan mata da maza, ana rawa, ana shirka, ana shirka, ana ambatan Iyas, ana ambatan Tijjani. Mutum ya mutu a wurin ku zo ku mutum ya mutu wajen shirka ku ce yayi shahada. An nuno dan shayin garin ne yana cewa sun yi shahada, Allah ji kan shahidai. Wato shahada ta zama abun banza ko har wajen saban Allah ma duk shahada ce ko? Wallahi yan shi'a ma suke yaudarar magoya bayan su. Mutum ya je mutu wajen zanga zanga yana ya Mahadi, ya Husaini zai mutu, ya mutu mushriki, amma an zo an ga iyayensa ya mutu shahada. Wallahi yaudarar da yan shi'a kenan suke mutane. Ka bari tukuna ayoyi.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Allah ya ce falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Allah ya ce masu saba wa manzon Allah su ji tsoron wata fitina ko azaba daga sama mai radadi. Ta abin da ke faruwa kenan, an yi ɗaya an kashe, kun je biyu taro an ga kuma yawan accident suke sun yi taron zikirin sunna, amma duk ya ƙi zama musu darasi. Sun ƙi su gane cewa Allah bai son wannan abu. Yanzu ko an zo an naɗa kwamiti an yi bincike, me amfanin kwamitin? Zai hana gobe? Ko an biya diya, kai za ka ji daɗin diyan an kashe maka mata, an kashe maka yaya. Akwai wanda shi kaɗai a gidansa an kashe mutum 10 a wannan bom ɗin, an kashe matansa, an kashe 'ya'yansa a wannan taron. An zo ana ce maganan biya diya, ko an biya diya da ka ji daɗin diya ne? Ni ne yanzu ka yanke mun yatsa, ka raba da yatsa ka bani kuɗi, wai ko wai diya ka biyan, wani daɗin kuɗin zan ji? To ku tuna, ko an biya diya ko an yi bincike, ai ba abun da zai samu mutum sai da izinin Allah. A ɗauka sojojin kuskure suka yi, to kuskuren ba zai faru ba sai da yardan Allah. Wa ma tasha'una, wallahi ba kuskuren da zai faru a kashe mutane sai da yardan Allah. Malaman ɗariƙa, ku ji tsoron Allah. Malaman gargajiya na Jos, ji tsoron Allah. 'Yan Shi'a, ku ji tsoron Allah. Wallahi tallahi kuna cin amanar magoya bayan ku. Kun ki gaya musu menene addini, me Allah yake so, me manzo Allah yake so.
To alhamdulillah ‘yan uwa, an ji maganganun da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi na farko yayin da abin ya faru, kamar yacce malamai kowa ya fito yake jajantawa, yake nuna alhininsa, yake musu addu'a, yake addu'a game da wannan abu da ya faru. To shi ma Dr. Idris Dutsen Tanshi wannan shine maganganun da ya fito ya yi akan mutanen nan na farko. Yanzu jama'a, kafin mu sa maka magana, mu sa maganar ita maganar Murja Kunya a ji abin da ta faɗa. Da farko dai an ji abubuwan da wasu daga cikin abubuwan da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya faɗa, ya nuna cewa ai maulidi bid'a ne, saboda haka ya ji mutane, wasu mutane, ya ji mutane suna cewa ai sun yi shahada, ba ya nuna cewa ba wata shahada da suka yi, inda ya ce ya ji ɗan Sheikh Ɗahiru Bauchi ya fito yana cewa ai sun yi shahada. To ya nuna cewa ta ina suka yi shahada da sauran maganganu da ya nuna wanda yake nuna cewa ba wata shahada da suka yi. Yanzu a nan idan ya ce mutanen nan bayan Allah nan da suka mutu ba wata shahada da suka yi, ya saboda sun gudanar da maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. A wajen maulidin jama'a me ake faɗi? Karatun Alƙur'ani ake yi da faɗan martaba da fifikon Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi mutanen nan suka dinga gudanarwa a ci yayin da ake karatun Alƙur'ani, mutum yake karatun Alƙur'ani yana tsaka da yi sai mutuwa ta zo masa, ko yake faɗa martaba da girma da fifikon da Allah ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ake karanta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba don komai ba, don a nuna wa mutane girma da daraja da tare da ƙara cusawa annabi mutane soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai wannan ibtila'in ya zo ya faru da su. Yanzu a ce mutum yana tsaka da yin wannan abin bai yi shahada ba, ma'ana wannan abin da suke gudanarwa na karatun Alkur'ani da hadisan Annabi da Alkur'ani sallallahu alaihi wasallama da suke tsaka da karantawa, mutuwa ta zo ta same su, sun mutu ba akan daidai ba kenan.
Haka Dr. Idris, ma'anar Dr. Idris Dutsen Tanshi fa kenan. Sannan da yake ya fito ya kafa hujja, ya ce ya yi wata magana da cewa wai sun taru maza da mata suna rawa, suna waƙa, suna aikata shirka a wajen. Abin da fa Dr. Idris Dutsen Tanshi ya faɗa kenan. Shin Dr. Idris Dutsen Tanshi ya tashi ya je wajen ne ya ga abin da suke yi? Shin ya san gaibi kenan? Su da suke ci, shi da yake cewa manzon Allah bai san gaibi ba, ma'ana ya san gaibi, har ya duba ya gano gashi shirka suke yi, suna rawa suna waƙa. Yanzu karatun Alƙur'ani da suke a wajen da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da ake karanta a wajen, yanzu wannan shine shirka kenan a wajen Dr. Idris Dutsen Tanshi? Wannan shine shirka tsakani ga Allah? Ya je ya ga suna rawa, ya je ya duba ya ga rawa da waƙar su da shirka suke yi da ambatan shehunnai, Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani, da ya ce suna ambatan su. Abin da ya je ya gani suna, ya gano kenan suna haka. Shi ya san gaibi kenan. Magana ta gaskiya a fito a faɗa. Sannan daga baya ya zo ya jawo aya. Da ya jawo ayan nan, sai yake so ya nuna mutane cewa wannan taron da suke yi shine ya jawo Allah, shine Allah baya so, shi yasa Allah ya jawo wannan ibtila'in a kansu. Yanzu to kenan idan ya faɗa haka, taron nan da suke yi shi ya jawo ibtila'in ya faɗo a kansu saboda Allah baya so. Duk hare-haren da aka dinga kaiwa arewacin Najeriya, an kai hare-hare, hatta mutane suna sallah a cikin masallaci an kai hari, an kashe mutane da dama. Shin kenan in haka ne sai mu ce ai sallah ma da mutane suke yi Allah baya so ne kenan, shi yasa aya abin ya faru da mutane, shi yasa wannan ibtila'i ya zo ya faru da mutane, aka je aka dasa mutane bama bamai suka rasu kenan. Yanzu wannan maganar tana kan hanya wacce Dr. Idris Dutsen Tanshi yayi tsakani ga Allah? Sannan da yake cewa ai BDB, yake cewa ai maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama da suke yi biɗa ne da waye waye, shi sa Allah ya saukar da ibtila'i ya suka mutu, wato biɗa ne. Karatun da Dr. Idris Dutsen Tanshi yake yi yanzu ake haska shi a bidiyo, duniya tana gani. A lokacin nan da ake haska shi a bidiyo tana gani, a ina Annabi yayi haka? A ina sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka yi haka? A ina tabi'ina suka yi haka? Kai, kwanan nan da fara har haska mutum a bidiyo yana karatu, yana a haska shi a kwalaba yana karatu, gaba ɗaya shekara nawa? A zamanin nan ne fa aka fara wannan. Shi ma yanzu wannan ai za a ce biɗa ne. Yayin da yake gabatar da karatun nan, ya zo Allah ya ikonsa, aka ya zo ya rasu, ana kan haska shi a bidiyo, Allah ya ɗoransa, shi ma sai a ce bai yi shahada ba, tunda shi ma yana aikata biɗa kenan. Ya kamata a yi Dr. Idris Dutsen Tanshi yi wa mutanen nan adalci. Sannan gaba ɗaya idan aka duba Dr. Idris Dutsen Tanshi tun daga farko da ya fara wannan magana akan mutanen nan har ya gama fa, wannan kasan na farkon da muka sa muku, bidiyon nan nasa na farko, bai jajanta musu ba fa, bai ce Allah ya ji kansu ba. A tana bai jajanta ba, bai ce to Allah ya ji kansu ba tun da musulmai ne ba. Ma'ana kenan tunda ya nuna cewa suna shirka suka mutu, wato ba su ma mutu musulmai ba kenan, shi isa ba zai jajanta musu ba komi, ko ba zai ce Allah ya ji kansu ba ko me yake nufi? To amma yanzu Allah yadda bara mu sa maganar Murja Kunya ita kuma ta farko a jiran Allah da maganar Dr. Idris Dutsen Tanshin da ya na farkon nan da na Murja Kunya, wacce ce take akan hanya, wacce ce da take akan daidai? Allah ya kyauta, ayi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ga baki ɗaya. To da farko dai ina miƙo saƙon ta'aziyya ta ga duk wani musulmi da yake a cikin arewacin Najeriya akan abin da ya faru a cikin Kaduna na samun fashewar bam a wurin maulidi, mutanen da suke yin maulidi. Gaskiya abin nan na daɗe ban ga abin da ya sa ni irin na yi shock sosai, na ji babu daɗi a cikin raina kamar wannan abin ba. Amma kuma daɗin abin shine kullum nafsin za'iqatul maut, kuma duk wanda ya maka sanadiyya, duk da dai mu musulmai ne mun san cewa dama idan lokacin mutum ya yi baya wuce wannan lokacin, dole sai ya je ga ubangijin shi, sai ya amsa kiran da ubangijin shi ya yi mishi. To Sai a kuma a samu wata sila da wani zai yi wannan sanadiyar. Babu komai, kar ku damu, mu taya su da addu'a. Ga baki ɗayan mu musulmi ne, mu ta addu'a, mu ta addu'a, mu kuma Allah ya kare mu mugun ji mugun gani. Su kuma mu ta taya su da neman gafara a wurin Ubangiji, mu ta taya su da addu'a. Su kuma wanda suka yi wannan abun, dan Allah dan Annabi su zauna in sun isa. A ciki akwai ɗan shekara 40 ko shekara 50 ko wani abu, in sun isa su maimaita wannan ranar da nake yin wannan maganan a shekarun su ya linka zuwa yanzu su yi. Bai zama lallai duk su lillinka wannan shekarun ba, kuma maybe ma ba za su kai sati ɗaya a raye ba. Gashi nan dai irin haka. Kuma idan sun tashi su ma kabarin za su koma, dole binne su za a yi, ko yaya ne dai ƙasa za a tona a binne su. To alhamdulillahi, daɗin kenan. Idan kana ganin ka ji daɗi ka azabtar da al'umma bayan Allah, kuma ka azabtar da masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka jira sammaci daga Ubangiji. Babu wanda zai yi wannan sakarya sai Ubangiji. Kuma dama mu already mun riga mun san da cewa ba mu da gata, ba mu da yanci, ba mu da komai. Allah subhanahu wata'ala shi yake gadin mu, kuma shi yake kula da mu, kamar yadda ya alkawarin cewa zai kare addininsa kuma zai kare al'ummarsa. To da izinin Allah, Allah ba zai taɓa bari a tozarta mu ba. Idan ma an tozarta mu, an wulaƙanta mu, babu komai. Ƙarshe dai a ce za a kashe mu ko za a hallakar da mu, to alhamdulillahi, tunda inda aka kwakwala aka saka murja, aka saka wani murja, nan za a saka ka. Idan ma Allah subhanahu wata'ala ya sa mutuwar taka ta yi da kyau ma kenan, za a saka ka a wannan gurin. Za ka iya zuwa can wani guri ka je ka riƙe, wasu bai san da kai ba su riƙe, ka zama tsutsa, ka zama waye waye, ƙarshe anamomin daji su cinye. Kuma dai dole za a tafi. Kuma akwai ranar yau matagabin, akwai ranar tu'uzin nasa, ranar da kowa zai fito ya tsaya daga shi sai halayya, sai kuma guzurin da bawa ya tanadar wa kansa. To yanzu a rayuwar duniyar nan, ku duba ku gani wata irin mutuwar fiji'a ma da ake yi yanzu yanzu. Zaka wuni da mutum, kaga an tashi babu shi, baya rayu. Yanzu yanzu nan zaka ji kaza, zaka ji kaza. Yanzu a satin nan idan zan ƙirga irin fiji'an da na samu, wallahi ya fi kala biyar. Amma ya za ka yi? Sai dai kawai kai ta roƙon Allah gafara da kuma shirya da kuma yafiyansa, shine kawai. To da Allah, iyayen wa'annan mutane, yan uwanmu ga baki ɗaya, ina yi muku ta'aziyya tare da kuma fatan alkhairi, tare da kuma ku sani cewa duk abin da kaga Allah ya yi da nufinsa akan wannan abu. Sannan ko da wannan abun ko ba wannan abun, dama Allah Ubangiji ya yi cewar ba za su ƙara kwana ɗaya a duniya ba. Amma a duk lokacin da na kalla, idan ina jin wani daɗin, sai in tuna ai wa'annan bayan Allah ba fa su suka kashe ba, kashe su akai. To shi kenan. Ai babban tashin hankalin a ce naka ne ya je ya yo kisa. Amma idan naka aka kashe, falillahi alhamdu, ba shi da haƙƙin rai, ba shi da kaza, ba shi da kaza, zai je salin alin, tare kuma da bakuna na alkhairi da suke bin shi da fatan alkhairi da kuma addu'a. To dan Allah, idan mijinki yana wurin, ko yarki tana wurin, ko kuma yayanki yana wurin, ko yayarki tana wurin, ko kuma ƙanwarki, ko kuma ƙananki, ko kuma ɗanki, ko kuma mahaifinki, ko kuma wane ne, ga baki ɗaya ina miƙo muku saƙon ta'aziyyata. Kuma dan Allah ina haƙurƙurtar da ku, kuma ku sa hakan a ranku cewar kullu nafsin za'iqatul mautu. Sannan kuma ku ƙara sawa a cewar mu Najeriya ba a cikin 'yanci muke ba. Sannan ku ƙarasa a cikin zuciyarku ba mu da gata. Sannan ku ƙarasawa a cikin zuciyarku ga baki ɗayan mu nan za su iya tashi su abin da suka ga dama a kanmu, kuma babu abin da za a ce musu, saboda mun dogara ga Allah. Allah shi yake gadin mu. Amma babban abin baƙin cikin a nan shine an yi Maiduguri, an yi ina ne, an yi ina ne, duka mistake ne. Yanzu ma gashi nan a Kaduna shi ma mistake ne, dama an daɗe ana yi. To babu komai. Ai daman babban tashin hankalin a ce ka faɗi ka mutu, ka faɗi ka mutu, ana ta irin ƙalubalantar ka a gari, ga raɗaɗin kwanciyar kabari, ga ƙalubalantar ka, ga kaza, amma naku fa kashe su akai, kuma da izinin Allah kuna samun sirrin rahama, saboda a gurin Da suke yaɗa fatawarsu da kuma soyayyarsu ga Annabi Muhammadu, aka zo aka yi musu wannan harin. A lokacin da aka ce an yi wannan, an sabon ɗin nan, wanda suke a wurin maulidin nan sun faɗi sun mutu, abin da ya fara faɗo min a cikin zuciyata shine, idan yanzu kuka kwana a gurin maulidi, idan asuba ta yi, akwai wani salati ake yi, sallallahu alaika wa ala alaika wa salli. Mutanen nan fa da aka jefo wannan na gurin maulidin nan, duk wani wanda ya kwan a gurin maulidi yana burin asuba ya yi ya tashi da wannan abin, sannan ya yi sallah asuba na kalmar sallallahu alaika wa ala alaika wa sallam. To kowa girman wannan kuka duba, kun san cewa da izinin Allah, Allah zai gafarta musu, kuma haƙƙin rashin wannan burin nasu da basi ba zai dawwama ne ga wanda suke da alhakin wannan abin. Mu Ubangiji Allah ya ba mu kariya, Allah kuma ya kare mu mugun ji mugun gani. Ina miƙo muku saƙon ta'aziyya, kuma wannan ba shine ta'aziyyan da zan yi muku ba na ƙarshe. Yanzu ni ma ina ɗan halin wani irin yanayi sakamakon an ƙara min wata mutuwa da take a gefe wacce ta shafe mu haka gida. To ba a cikin wannan ɗina nake ba, ni ma Allah ya
To alhamdulillah ‘yan uwa, kun ji ita maganar da Murja Kunya ta faɗa ta farko, inda kun ji a maganganun Murja Kunya da ta yi da farko ma ta'aziyya ta fara yi ga dukkan al'ummar musulmi akan wannan ibtila'i da ya faru da waɗannan mutane da suke gabatar da maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama aka dasa mata ba. Ta yi nuna alhini, ta yi ta'aziyya sosai, an ji abin da ta faɗa. Dr. Idris Dutsen Tanshi ba da ya zo yin maganarsa ba bai faɗi haka ba. Ba wani ta'aziyya da ya yi, shiga maganganunsa kawai ya ƙare. Na farko kenan. Sannan an ja yacce Murja Kunya ta faɗa, ta ce wa'annan mutanen fa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama ce. Tsananin soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya ja su suka je suka dinga maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan ba da ba soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama ce ta sa suke wannan maulidin ba, ta yaya mutum zai ɗauko kuɗinsa, ya ɗauko lokacinsa, ya bar duk abin da yake, ya zo wajen wannan taron da zummar dan Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi? Wannan maganar da Murja Kunya ta yi na soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama da ta sa suka gudanar da wannan maulidi ta zo kusan daidai da maganar da babban shehin Wahabiya gaba ɗaya, wanda ma babban malamin da Dr. Idris Dutsen Tanshi yake ji da shi a duniya, Ibn Taymiyyah, ya faɗa a cikin littafinsa Iqtida'us Siratal Mustaqim. Ibn Taymiyyah ya faɗa, ya ce wanda ya ga maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda soyayyarsa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah zai ba shi lada. Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan, wanda kuma kowa ya san Ibn Taymiyyah shine babban shehin Wahabiyawa gaba ɗaya. Shin Dr. Idris Dutsen Tanshi bai san maganar nan da Shehul Islam Ibn Taymiyyah ya yi ba ne ba? Amma shi Dr. Idris Dutsen Tanshi baya ɗaukar ma mutanen nan a masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, tunda ya faɗa ya ce ya nuna cewa shirka suka je suna yi a wajen. Abin da ya faɗa da bakinsa kowa ya ji kenan. A cikin maganganun Murja Kunya ta faɗa ta ce sun dogara ga Allah saboda abubuwa sun irin wannan sun yi ta faruwa a arewacin Najeriya gaba ɗaya, amma ba a ɗaukan matakin akan wannan abubuwan da yake faruwa. Shi Dr. Idris Dutsen Tanshi ba ganin yake fa shi wannan abubuwan abin da ya faru fa maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama da suke gabatarwa wanda yake biɗa ne, shine Allah baya so fa Allah ya saukar musu da wannan ibtila'in. Abin da yake nuna wa kenan. Amma ita Murja Kunya da ta zo a maganganunta ta nuna cewa fa abubuwan nan duk sun daɗe suna faruwa, ana kashe mutane a arewacin Najeriya. Abin da ta nuna kenan. Sannan da Murja Kunya da ƙarshe ta yi magana ta ce a ƙarshen maulidi ma, a duk da dai ba ma iya a ƙarshe ba, a maulidi kaf ana farkon maulidi ana gabatar da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. A cikin maulidin ana yi, a ƙarshe ana yi, wanda sai ta kawo ta ce ana salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a ƙarshe ana sallallahu alaika wa ala alika wa sallim, wanda ta nuna cewa iya wannan salatin kaɗai ya isa Allah ya dube su ya musu rahama. Kuma haka ne.
Akwai inda aka ce mutum ba zai yi wa Annabi salati ba? Ko a ina kake ya wajaba, ko a ina kake zaka iya yi wa Annabi salati. A lokacin da kake gudanar da wani da yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salatin nan, idan ya zama wannan salatin shine na ƙarshe Allah ya ɗoranka, wallahi ka dace. Kuma haka ne a wajen maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗin nan, a yayin da ake gabatar da salati, suka salatin nan, wannan bam ɗin ya zo ya tafi da su, sun dace da kalma mai kyau wacce Allah subhanahu wa ta'ala yake so, suka mutu kenan fa a cikin bakinsa aka dasa musu wannan bam ɗin suka mutu. To kaga yanzu wa'annan maganganun da Murja Kunya ta yi, a auna su da maganar da Dr. Idris Dutsen Tanshi yayi na farko. Jama'a, kowa, jama'a, ku ne alƙalin kanku, sai a bambance. Yanzu Allah yadda za mu kawo maganar da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya zo ya ƙara yi ta biyu tukun, muka kawo kuma a kawo maganar da Murja Kunya ita ma ta yi ta biyu, shi ma sai a bambance. A yi sauraro lafiya.
Mu ba ma farin ciki tare ce muna da sabanin aƙida da ku, amma wallahi ba ma farin ciki mu je an kashe 60, 100, 50, 70 a irin wannan tare. Wallahi ba ma buƙata, ba ma so ji, wallahi ba mu bukatan ji, saboda abin tausayi ne. Wallahi wannan abin da yake bara abin bakin ciki ne. Kamar yadda nake jin haushin daga 'yan Shi'a sun ɗauki matasanmu, yaran mata da maza, an tafi da su Abuja, ana jewa musu tear gas, ana harbin su, suna jajircewa kan addini da yin hakan akan wani ƙato. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita kanta zanga-zangan ba addini ba ne, to amma nuna so su an nuna musu addini ne. In ka mutu a wurin ma wai kai shahada ne, aljanna za ka tafi. A sauwaka. Allah gafarta wa musulmai, Allah gafarta wa musulmai, Allah ka ji kan musulmai, Allah gafarta musu. Mu addu'an da muke kenan, duk wani musulmi da ya mutu irin wani, Allah gafarta masa. Allah kuma shi san musulmi, mu ba musulmi dai mun ce musulmi. Yawa, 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 amin. Duk mai hankali ya san da na sa gaba. Allah gafarta wa musulmi. Assalamu ala man ittaba al-huda. Ba ya adalci ba? To saura kuma ka je ka zage ni.
To alhamdulillah, ‘yan uwa, kun ji maganar Dr. Idris Dutsen Tanshi ta biyu da yi. Wannan maganar da Dr. Idris Dutsen Tanshi da yi ta biyu, maganar da ya yi ta farko ta iya yiwuwa idan ya ga an mutane suna nema su yi masa ca, suna nema su yi mata shasha, za ana ta ƙoƙarin a dinga yi mai raddi, tunda babu wani malami da ya fito na ko ɓangaren Izala ko ɗan ɗariƙa ko shi a ko ina ne da ya irin wannan maganar da ya ta mai muni akan mutanen nan. To da ya tashi sai ya fito na biyu, sai wasu hikimomi, sai wasu maganganu, ya nuna cewa ai shi baya son, ba sa son a dinga kashe musulmi haka, ba su ji daɗin wannan abin da ya faru ba, na kisa ake da ya faru ba. Sai ya ɗauko togaciya, ya ɗauko magana da 'yan Shi'a akan wasu abubuwa da 'yan Shi'a suke yi na wanda bai dace ba, kaza kaza kaza, dan yayi wata dabara. Yana so ya nuna duniya cewa fa mutanen nan fa ba akan daidai suke ba suka mutu da sauransu, amma ya kasa fitowa straight forward a na biyun nan da ya faɗa, saboda ko yana gudun kada ya share da irin mutane ne, ba a sani ba. Daga baya sai ya zo ya dinga cewa ai Allah ya gafarta wa musulmi, Allah ya gafarta wa musulmai, Allah shi ya san musulmai. Me yake nufi a nan? Kaga directly fa bai ce mutanen nan Allah ya ji kansu ba. Shin misali ma idan mutanen nan ma bid'a suke din kamar yadda ya faɗa din suka mutu, shin bai halatta a ce Allah ya ji kansu ba ne ba? Shirka suke. Akwai bambanci tsakanin shirka da bid'a, ko da yake shi a wajensa sai shirka suke yi, maganganunsa na faɗa na farko ya faɗa, maybe shi isa shi ba zai ce Allah ya ji kansa ba, yana gani ba musulmai ba ne ba, ba musulunci, amma musulunci suka mutu ba kenan. Kuma daga ƙarshe ma ta inda za a gane shi fa bai yadda da ma'annan mutanen ma akan musulunci suke ba, da ya ce Allah ya gafarta musulmi, Allah shi ya san waye musulmi, sai ya ƙara da ya cewa mai hankali ya san inda ya sa gaba. Me yake nufi? Shi bai ce musu Allah ya ji kansu ba, shi dai ya ce Allah ya gafarta wa musulmi.
Kun ga, ku gane abin da mutumin nan wannan Dr. Idris Dutsen Tanshi yake nufi da mutanen nan. Kun ga yanzu a haka wa Dr. Idris Dutsen Tanshi yana maganar cewa ai 'yan izala, 'yan izalawan su ne masu kafirta mutane. Yanzu dan Allah dan Annabi, wannan salon da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya ɗauko ɗin nan na Allah ya gafarta da musulmi waye waye, da ya kasa cewa wa'annan mutanen da suka rasu sakamakon harin bam da jirgin sojoji ya kai musu suna tsaka da maulidi, Allah ya ji kansu, da ya kasa faɗan haka, me yake nufi? Me yake nufi? Tsakani ga Allah, a fito a faɗa gaskiya. Kun ji shi abin da ya faɗa. To yanzu ita ba za mu sa maganganun maganar Murja Kunya, ita kuma ta biyu, ita ma a ji abin da ta ce.
Yanzu idan kun kashe bayin Allah, menene riba ku a kisan da kuka yi musu? Bari in gaya muku wata magana, ban san ko kun santa ba. Idan kuna jin haushin mutum ya yi muku wani abu, kamar ku kashe shi, ku bar shi, zai mutu da kanshi. Idan kuna jin haushin mutum kamar ku illatar da shi ko kuma ku tozarta shi ko ku yi kaza, in dai junansa ne zalunci da wani abu, ku ƙyale shi, Allah shi ya san yadda zai yi. Kar ka manta, kar ki mance, duk wanda ya zama silar kashe mutum, ka kashe mutum an je an binne shi, kana ta dariya kana jin daɗi. Me yasa ka manta da cewa nan gurin za a kai ka ne? Me yasa ka manta da cewa wannan mutumin shine mai nasara a kanka? Ka rasa yadda za ka yi da shi, shi yasa har ka ji ka kashe shi ka huta. To wannan gurin da ka je ka sa shi domin hankalinka ya kwanta, ka kashe mutum ko wani abu, nan gurin fa za a saka. To menene ribar ka idan kun yi haka? Idan kana jin haushin mutum kamar ka kashe shi, ka bar shi, zai mutu da kanshi. Wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, idan har ka kashe mutum, to shi yayi nasara a kanka, ba kai kai nasara a kan shi ba. Da a ce mutum zai gane ni a irin zuciyata da take, ko laifi kai mun ko, a maimakon in bari ka ga baƙin ciki na, wallahi gwara ko ba ni da ko sisi kai ta ganin farin ciki na. Amma har me mutum zai maka ka kulle shi a zuciya, har ka je ka kashe shi, kuma ka dawo gefe kana dariya, bayan ka san cewa inda wannan bawan ya tafi kai ma sai ka tafi, kuma wai akan haka za ka zauna a gefe kana dariya kana jin daɗi tare da ikirarin kayi nasara, kayi nasara. Rago ne kai, ka faɗi. Ai idan ka rasa ma abokin hamayya, ka ci baya, wallahi tallahi. Don haka ni wallahi ba ku burge ni ba, kisan da kuka yi wa wa'annan bayin Allah, kallon ragwage nake. Wannan bayin Allah da aka kashe su a cikin garin Kaduna, wallahi tallahi su ne suka yi nasara a kanku, ba ku kuka yi nasara a kansu ba. Dan me bi da a ce gaba da gaba za a yi, sai dai a yi kare jini biri, kuma akwai ƙarfin kayan aiki, su kuma da hannu ne za su yi, kuma sun tsaya muku a zuciya da har kuka yi musu hakan. Yanzu misali, ku da kuka je kuka yi wannan abin, kamar yadda kuke da burika a cikin zuciyarku, haka fa su ma wa'annan bayin Allah suke da burika. Yanzu idan ka je ka kashe shi kana jin daɗi, ka dawo, kai kuma kana tahowa ka haɗu da taka mutuwar ta tsakani ga Allah, ba wanda za a tuhuma da laifin kashe ka, sannan kai kuma gashi nan ana tuhumar ka da laifin ka kashe wani, gashi kuma the same time ka faɗi ka mutu. Ya za ka ji kai idan aka ce kai ne a wannan mizani da ka ga wa'annan bayin Allah a rayuwar duniya? Kar mu manta fa ga baki ɗayan mu duk za mu mutu. Mu zamto masu tausaya wa juna.
To alhamdulillah ‘yan uwa, an ji maganganun da ita Murja Kunya ta yi karo na biyu ita ma a game da shi wannan ibtila'i da ya faɗa wa'annan mutane da Allah ya yi sanadiyar rasuwarsu sakamakon harin bom da aka kai musu ta jirgin sama inda suke tsaka da yin gudanar da maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yanzu ‘yan uwa, dan Allah dan Annabi, abin da kawai nake so ya muke so yanzu a auna maganganun da duk Murja Kunya ɗin nan ta yi, da na farko da wannan na biyun, da maganar da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi da na farko da na biyun nan, a matsayin Dr. Idris Dutsen Tanshi a matsayinsa na malami, da ita kuma wannan yarinya Murja Kunya da ake ganin ta ma gaba ɗaya kamar ake mata kallon ba ta da hankali, gaba ɗaya ta cika rawai kai, tana wasu abubuwa wanda a social media wanda ya saba wa shari'a, amma a ji irin maganganun da ta yi da maganar da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi, dan Allah a auna su a ma'auni na shari'a, wanne ne ya magana da ya kamata? A wanda muke so mu tabbatar kenan. Sannan a ce kafin malamai Duk malamai na kowane ɓangare, kowa ya fito ya jajanta, ya yi ta'aziyya, ya ce Allah ya ji kan mutanen nan, ya nuna rashin jin daɗinsa sosai akan abin nan da ya faru. Amma Dr. Idris Dutsen Tanshi, shi irin maganar da zai fito yake nan ya saba da mutane. Kafa malamai na kowane ɓangare yanzu suna faɗan abin da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya bai kyauta ba da sauransu. Amma shi wannan shi ita ce da'awa, ita ce sunnar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da Dr. Idris. Dr. Idris yake cewa shi yake shi ne shi yake kan daidai, shi yake koyar da sunna, shi ne mujaddadi na tauhidi a wannan zamanin. Allah ya kyauta, Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta. A ci gaba da kasancewa a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.